Labarai ta RTN na ƙasar Jamhuriyar Nijar ta bankaɗo wani babban sirri mai matuƙar tsada da muhimmanci. A wani faifan bidiyo na musamman da ƙasar Nijar ta fitar a ranar jiya akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Mali. Da yau ma muna gani yadda ƙasar Mali ta ringa fuskantar ƙalubale na tsaro ta ɓangarori daban-daban a kwanakin nan da suka gabata. Da wannan shiri ne an shirya shi ne kai tsaye domin mamaye wasu garuruwa daga manyan birane na ƙasar, wanda suka haɗa da Kidal da kuma babban birnin ƙasar ta Mali. Wannan abu na musamman ne, abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci da ɗaure kai kuma, amma yana da sauƙi ga wanda ya fahimta. Wasu ƙungiyoyi guda biyu aka shirya, da ƙungiyoyi masu iƙirarin shahadi da kuma ƙungiyoyi masu ƙoƙarin kafa ƙasa, wato Azawad. Ƙungiyar Azawad ita ce aka nufa ta kifar da gwamnatin da take mulki a babban birni na Kidal, kuma ƙungiyoyi masu iƙirarin shahadi su ne aka tsara za su kai hari a babban birnin ƙasa domin mamaye gwamnati. Wannan tsari an tsara shi ne ƙarƙashin tarin kuɗaɗe na ƙasashen waje, wato inda ake zuba kuɗaɗe domin mamaye wannan birane, wanda daga ciki akwai sansani wanda suke haɗa daga wasu manya-manyan garuruwa na cikin ƙasar ta Mali. Wannan kuma abu ne aka shirya shi tsawon lokaci, aka yi mishi fila, wanda 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, lokacin da ake shirya zaɓen shugaban ƙasa na Cote d'Ivoire, wannan abu ya gudana. Kowa ya gani yadda al'ummar ƙasar Cote d'Ivoire suka ƙi jinin wannan mutum, amma aka nace akan cewa sai an yi duk abin da ya kamata domin a ga an mayar da shi baya. Hakan ya sanya suke ci gaba da yin wannan abubuwa. Bayan ƙasar Mali ta daƙile hanyoyin da mutanen nan suke samun mai wanda suke amfani da su a baburansu da ababen hawa, suka faɗa sace-sace da tare motoci masu dakon mai domin kawowa ƙasar Mali. Amma hakan bai sanya ba mutanen nan sun saurara ba. Baya da ƙasar Mali ta fatattake su ta kowane ɓangare, hakan ya sanya suka juya akala, inda suka mayar da aikin su kai farmaki ga fararen hula wanda ba su ji ba su gani ba, suka saba daga aƙiblar su ko aƙidar su wadda aka ɗora su a kai, ta ƙoƙarin kifar da wasu gwamnatoci na manya-manyan birane. A 'yan kwanakin da suka gabata aka gudanar da wani babban taro a babban birnin ƙasar Cote d'Ivoire. Taro ne wanda aka shirya shi daga ƙasashen waje, wanda aka ba ma wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai motoci na yaƙi da kuma tarin makamai wanda suke amfani da su domin kai hare-hare a cikin manya-manyan birane na ƙasar ta Mali. Ba don komai ba da zama ganin cewa an tumɓuke gwamnatin ƙasar Mali a wannan mulki. Hakan ya sanya ƙasar Mali ta ci gaba da zaƙulo sababbin hanyoyi da kuma daƙile duk hanyoyin da ake zuba wannan kuɗaɗe na dalar Amurka wanda suke da ɗaurin gindi na wannan abubuwan. Dalili da hanyoyin da ake shigowa da wannan abubuwa, bayan da ƙasashen duniya suke zuba musu kuɗaɗe, suna turo su ta ƙasar Cote d'Ivoire, daga bisani a yi jigilar su a jirgi a kai su ƙasar Mauritania, daga nan kuma da daddare suke tsallakowa a sama babura kamar da kuke gani. Wannan ita ce hanyar da ake bi domin shigowa da wannan mutanen cikin ƙasar Mali ba don komai ba. Baya da haka kuma sun buɗe wata group ta musamman, wata group mai suna Front Patriotic Resistance 1. Wannan group ce wadda yake da mambobi daban-daban. Ku kalla ku ga wanda suke cikin wannan group ɗin. Lambobi ne na ƙasashen waje da dama wanda suke haɗa da ƙasashe masu code ɗin 2025 da 2023. Makamantan wannan dai duka su ne jagororin ƙungiyar ko kuma jagororin wannan group ɗin, wadda ita ce sansani na gudanar da taro ga su wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suka shirya domin su yi wannan ƙazamin aiki a ƙasashenmu na yankin Sahel. Wannan su ne mutane ko kuma su ne hanyoyin da ake bi wajen isar da wannan mummunan aiki ko aƙida. Kuma jami'an tsaro sun bi hanyoyin da ya kamata su bi wajen daƙile duk wannan abubuwan. Wannan lamba mai 2025 lamba ce ta wani shugaban jagora na wannan ƙungiyoyin, wato ɗaya daga cikin jagorori na ƙungiyoyi masu iƙirarin shahadi wanda suke kai farmaki ga fararen hula da shugabanni da direbobi na dakon ɗanyen mai a ƙasar, inda suke amfani da wannan damar lokacin da suka fahimci cewa ƙasar Mali da jami'an tsaron Mali ba za su taɓa barin su su sha iska ba. Suna amfani da wannan damar wajen kai farmake-farmake ga fararen hula wanda ba su ji ba su gani ba, ba don komai ba domin rikita kawuna da sanya ma al'ummar ƙasar Mali wasi-wasi akan jagoranci na gwamnatin ƙasar Mali. Baya da aka fatattake su daga garuruwa da kuma matsugunansu inda suke akwai, suka koma fashe-fashe da ƙone-ƙone na wurare da direbobi da motoci na tankoki masu dakon ɗanyen mai da ma mai tacecce zuwa ƙasar Mali wanda ake amfani da shi a cikin ƙasar.
Wannan yana nuni kai tsaye kan cewa alƙibla da aƙidar da suke da ita, jagorori da mazajen fama dakarun ƙasar Mali sun daƙile ta. Wannan ya sanya ake bi duk hanyoyin da ya kamata a bi, jami'an tsaro fama na ƙasar Mali suna bi suna fatattaka wannan mutanen da hallaka su yadda ya kamata a cikin dazuzzuka. Wannan ya sanya jagorori da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke ganin cewa duk kuɗaɗen da suke zubawa kamar asara ce suke. A 'yan kwanaki ba su kai suka kawo ba, jami'an tsaron ƙasar Mali suka hallaka daga cikin kimanin 'yan bindiga 5,000 da aka turo, aka ga bayan 200 daga ciki. Hakan ya sanya suka sare, suke ganin abin da aka turo su su yi a wannan yankunan guda biyu abu ne wanda ba zai yiwu ba. Bayan da suka ɗauki tsawon lokaci suna shige da fice a cikin dazuzzuka da ɓoye-ɓoye, lokacin da suka bayyana kansu a matsayin ƙungiya mai so ta kai farmaki ga gwamnatin ƙasa, bayan da suka ɗauki tsawon kwanaki suna zagaye-zagaye lokacin da suka fito daga ƙasar Cote d'Ivoire zuwa ƙasar Mauritania, daga bisani kuma suka shigo ƙasar Mali, inda suka ki samun sansani da kuma wasu masu ɗaure musu gindi a wannan wurin da wanda suke musu jagoranci wajen kai wannan hare-hare a mabambantan garuruwa domin ƙara ƙarfi da bayyana aniyarsu da alƙiblarsu na ganin cewa sun yi wannan abu. Tun a 'yan kwanakin da suka gabata, gwamnatin ƙasar Mali ta yi ta ganin bayan manyan jagorori na ɓangarori daban-daban, kama daga masu ikirarin jihadi da kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A wata tattaunawa da aka yi da ɗaya daga cikin mutanen nan wanda yake da hannu a cikin ƙungiyar nan ta Azawad, ya bayyana cewa suna samun ɗaurin gindi daga ƙasar Ukraine, Algeria, Libya da kuma ƙasar France, haka zalika daga United States. An bayyana wannan hira kai tsaye ga shafuka daban-daban na ƙasashen Turai. Wannan ya tabbatar da cewa abin nan da ake zargi ko kuma abin nan da ake nufi da ake tuhumar da wannan ƙungiyoyi ko ƙasashen wannan da tallafa ma wannan ƙungiyar, abu ne wanda an bayyana shi a hili, kowa ya gani. Zancen ɓoye-ɓoye ya buya ya ƙare. Magana ta gaskiya ta bayyana. Duk wani wanda bai aminta da wannan abu ba kuma bai gwada goyon bayan shi ga gwamnatin ƙasar Mali ba, to ba shakka bai cika jarumi ba mai son ci gaban ƙasashen AES. Saboda haka muna tare da gwamnatin ƙasar Mali